Kurakurai da yawa a rabo da ake. Sai ce mun tun Allah ya yarda duk abin da ake buƙata na rubutun zai yi. Haka aka fara. Lokacin da na fara rubutun nan, akwai wani ɗan uwana Sani Alain Roche, yana aiki a wajen Labbo Nabara. Yana aiki, yana da abin nan magazin a Sokavek. Suna tashi aiki 12:30 zuwa ƙarfe 2:30, suna da awa 2 na hutu. To wannan awa 2 na hutun Sai in ɗauki motuna daga nan unguwa, sai in je in same shi, maimakon ya dawo gida ya huta.
yake ɗauka.
Idan suka rufe magazin, akwai wani waje da muke zuwa mu zauna ne da shi.
Aka keɓe.
Ina faɗa yana rubuta, ina faɗa yana rubuta. Wannan shi ya ɗauki mana lokaci saboda ɗan awa 2 muke samu a kullum.
Sannu a hankali, sannu a hankali.
Yawwa, Mun tara takardu ya fi 300 ko 400 takardu da muke saya ake rubutun, har lokacin da rubutun ya zo ya kai inda zai kai, da na ga ya yi yawa a littafi ɗaya, sai na raba biyu.
ba ɗauki tsawon lokaci ba.
Yanzu haka littafin na biyun yana nan, ban buga ba ne.
Na samu labari malam, wannan shine na biyun ko wancan ne shine na farko?
A wannan shine na farko.
Shine na farko, na biyu na nan.
Shi ba ai. Na biyu na nan.
Wata ko wani na biyu ma malam?
Akwai mana.
Akan rabon gado dai.
Kan rabon gado ba sai an yi 10 ban dai rabon gado ne, ƙaramin ilimi ne.
Hayan 10 haka.
Yanzu hakan nan idan aka gama kaddamar da wannan, zan shiga na biyu.
Gashi nan ka ce kashi na ɗaya.
Yawwa, zan shiga na biyu. Na biyu na nan ma na ce maka kaɗe shi kawai zan yi. Da na san ma zan wannan magana, da na zo da shi na biyun a gani. Gashi nan na biyu yana rubuce, maganganun da ke ciki. To da ya mun haka muka gama rubutu. Lokacin da muke rubutun nan, ma'an Zakari, wallahi a sati sai turo min da kuɗi, ya ce mun mai rubutu ba a barin shi da yunwa.
A dan bashi na abu wanda zai ɗan Haka.
Kwarai da gaske. Kuɗi kuma ba ƙarami Ka san mutum zai turo da jaka 100, 150, 200.
ba shi ƙarfin gwiwa.
Lokacin da nake rubutun, tsawon duk lokacin da na yi a cikin rubutun, ya yi na wannan aikin.
Tsawon kusan shekara ɗaya da rabi da kace ka kwashe nan.
Kwarai da gaske.
Haka yake to akai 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 akai.
Kwarai da gaske. Lokacin da kuma na gama littafin, ce masa fa na gama, saura bugu. Ya ce mun je in tambayi nawa za a buga mun guda 3000. Na je na tambayi masu bugu, suka ce mun kowane guda ɗaya idan ina samun bugu mai kyau za a buga mun shi a jaka ɗaya. Na ce ba sai ni nawa zan saya?
Jaka guda.
Jaka guda za a buga. Muka yi ta buga, muka yi ta buga.
3000.
3000. Abin da ya turo mun na buga littafi na miliyan 3 ya turo mun.
Allahu akbar.
Na buga na Faransa.
Tukunna.
Da aka yi na Faransa, na so in kaddamar tun 2019 nake son kaddamar. Corona ya zo ya hana. Corona ya dan tafi, bayan kwana 2 zan kaddamar aka sake da corona. Ka san so bi corona
sosai sosai sosai.
Bayan corona ya tafi, ni kuma na faɗi rashin lafiya ne wajen wata 7 ina kwance. To daga baya sai maganar littafin ma ya fita raina.
Ka fara ta jinya tukunna.
Kwarai da gaske. To da na warke ne na ce a tunda Allah ya sa na tashi, to Allah ya sa zan To daga nan sai na fara tunanin me zai hana a fassara shi tunda Faransa ne.
za a wani littafin. Sosai, ya fassara shi da
fassara shi ma da Hausa tunda ni Bahaushe ne. Sai na ce garan fassara, sai na shawarce shi.
Cike kai kuwa.
Na ce ma Ben Bashir, littafin nan kaga an yi da Faransa, amma kuma ni mu Hausawa ne, ina kishin a ce littafi na da Faransa na yi, gara a yi da Hausa. Sai ce eh, ka yi tunani mai kyau. Sai to ai nan ba za su iya Hausa ba sai Najeriya. Na ce eh, ai dama Najeriya za ni. Ya ce min to ka shirya ka tafi. Ya turo min da kuɗi, ina jin in ba 500 ba 600. Ya ce in tafi Najeriya, in na je kuma in ji farashin nawa za su buga mun.
Haka.
Haka aka yi. Da tashi na tafi Najeriya, na je na yi bincike, na gana da masu buge-buge, muka yi lissafi 3000 za buga mun shi a miliyan 1 da ɗari biyu da wani abu ko 300. Kaga ya sauƙi da wancan, tunda wancan miliyan 3 suka buga mun. Yanzu sai na samu sauƙi wajen miliyan 1 da 700 ma.
Wannan ana a Kamaru aka buga maka ko?
Wannan Kamaru aka Da Faransa.
da Faransa. Eh, wannan kuma Ya Najeriya da Ingilishi ko?
na Hausa a Najeriya. Duka a Najeriya ka buga. Ka fahimta?
Na fahimta.
To da aka buga na Hausan, sai ban shawara ce mun yanzu abin da za a yi, ka nemi ni Bafulatani ya fassara maka shi ma a buga.
Eh, da Fulatanci.
To Bafulatani ne na rasa. Ka san Fulatanci a ce maka wai na Marwa daban, na Na Ngaoundéré daban.
Garwa daban, haka ne. Sosai.
Na Duwala ma daban.
Sosai.
To da wanne za ka Yawwa.
Bambanci kenan da Hausa. Bahaushe mutum duk da yake
Shi sa sai na ga Fulatancin zai tara min gajiya. Ka san buwaci muke ba sai dai annabi jo, a dinga ce annabi jo da sauransu.
Haka.
To sai na ga ni Fulatancin nan zai tara min gajiya, sai ce ma Alhaji, ka sani gara ai da Angile.
Kawai ya fi sauƙi.
Domin Angile ƙwaya ɗaya ne.
Kowa zai samu kansa
Ba na Garwa ba na Marwa. Amma Fulatancin nan an ce min daban-daban.
Kamar Hausa ne, babu Hausan Kamaru, babu Hausan ina.
Shi na Mali ba a jin sa sam.
Eh, sosai. Da akwai Hausan Gine kuma.
Madalla.
Ka gani.
To shi ne dalilin da yasa kaga ba a yi da Amma shi da Fulatanci ya so a yi, a yi da Hausa, a yi da Fulatanci.
Da akwai Fulatancin Gine.
To da na ga fassaran zai ban wahala. Duk wanda na samu sai ga abin.
Eh, domin zai ce ai wannan kamar da na Garba kai, a wannan ce kuma da wani Ngaoundéré ne wannan.
Sai na ce wannan wahala zan sha. Na ce to ko kuma a samu a yi Fulatancin Duwala kawai, tunda mu yan Duwala ne.
Da Hausa da Ingilishi
In samu Fulatancin Duwala kawai a fassara da shi.
Ya buga ma bi.
To saboda haka Malam Zakari, wannan bawan Allah babu abin da zan ce masa. Shi sa ga na sa sunan shi ai.
Haka gashi.
Bai ma san zan sa sunan shi ba. Da na je kawai na ce ku saka.
Allah sarki.
Ai wannan ba dan shi ba ma littafin ba za a yi ba. Saboda haka ya taimaka matuƙa, kuma har gobe yana taimaka.
Bayan sa ba wanda ya taimaka maka ba?
Wallahi babu.
A wannan littafin?
Babu.
Har yanzu?
Ai ba a hankali nake faɗa ba, babu wanda ya taimaka da komai a littafin nan. Da komai babu. Ko fiya ba taɓa ban saboda aikin littafin.
Ko baka taɓa gabatar musu ba ne, malam?
Ban taɓa ma neman taimako a wajen kowa ba. Tunda ya ɗauki nauyi kuma yana yi, to in na je neman taimako kuma ai na ci amana.
Haka ne, bai saba ba kam.
Ai ban kyauta ba ai.
Sosai ko, malam.
Tunda ya ce zai yi kuma ya yi. Gashi nan duk kashi ukun shi ya yi. To in bai za a gaya masa ba, sai dai a ci masa fatan Allah ya sa masa a mizani da bai biya shi da sakamako mai kyau.
Ga su kuwa.
Saboda haka Ben Bashir, Allah ya saka mai da alkhairi.
Amin, amin.
Allah ya sa masa a mizani.
Amin, amin.
Allah ya ƙara rufa masa asiri, Allah ya ƙara masa albarka a cikin rayuwa.
Insha Allah.
Ba kowa ne yake wannan aikin ba. Ba dan shi ba da wataƙila ba maganar littafin.
Sai mai imani.
Dan ban da tunanin da zan ce zan yi, dan na san harka ne na kuɗi. To wannan maƙudan kuɗi na zan same su, ana neman abin da za ci abinci. Na wani magana da buga littafi.
Ina fata mana zai ci gaba da taimakawa har wajen kaddamarwa ko?
In Allah yadda, ƙwarai da gaske. Yanzu ma ya ce mun zai zo, amma har yanzu dai bai tabbatar ba. To amma ya ce in zuwan bai yi ba zai turo wakili.
Kaddamarwa kuma ta riga ta zo gaban goshi, malam.
A yanzu ai ba Jibi ne.
Ranar Lahadi ce ko? Eh, jibi.
Sauran kwana ɗaya.
Da ƙarfe 10.
Tunda daga yau ne an gama, sai kwana
Ba za mu rufe wannan shiri ba ba tare da mun yi maganan in taron da za a yi na kaddamar da wani littafin ba. Amma kafin wani za mu je mu saurari wasu wanda suka turo ra'ayinsu ko kuma wata tambaya, insha Allah za mu sani dai idan mun saurari wannan bayani nasu. Adam, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a na wannan zaure mai albarka, zauren Hausa Bakwai, barkan ku da yini. Da fatan dai an wuni lafiya. Malam Zakari Sadu, barka da wuni, da babban malam wato Limam Husaini. Ina muku fatan alheri, da fatan dai kun wuni lafiya ko ya Duwala ya sungulla. To Allah taimaka, Allah rufa mana asiri, Allah ma rayuwa albarka, Allah kuma mai da ku gida lafiya.
Amin.
Alhamdulillah. Malam, ina da tambaya game da batun gado. Malam, misali uwa ce ta rasu, sai ta bar gidanta ko ta bar kaddararta misali. To ita wannan uwar da ta rasu akwai diyarta. Ita uwar da ta rasu kuma akwai uwarta ma'aifiyarta da ranta, kuma akwai ƴan uwanta wanda suke uba ɗaya da ita. To malam, idan aka tashi rabon gado, ƴan uwan nata amma mata ne, idan aka tashi rabon gado, ya za a raba wannan gado? Ita diyar marigayiya me nata, kuma ma'aifiyar marigayiyar me nata, kuma ƙannen marigayiya wanda suke uba ɗaya matan me nasu? Eh, sai na ji ƙarin bayani daga dai naku Abubakar Muhammad daga nan birnin N'Djamena. Assalamu alaikum wa
To masha Allah, na saurari tambayan shi sosai. Ma'ana ita ta bar kakanta kenan, tunda uwar uwa ta bari. Kaka kenan. Idan ba uwa, kaka tana ɗaukan matsayin uwa. Saboda haka abin da za ba ma uwa ba ta nan, to sai Saboda haka ita kaka za ba ta ɗaya cikin shida.
a ba ma kaka.
Ita ya za a ba ta rabin dukiya. Su kuma wa'ancan ya ce ƙannen uwa ne ko ƙannen uba?
Eh, ƙannen uwa.
Ƙannen uwa. Uba ɗaya.
Haka.
To ragowar inda maza a cikinsu sai su kwashe kawai, su je su raba su ya su. Abinda namiji zai samu kashi biyu, mace ta samu kashi ɗaya. Shikenan an tashi a kai. Amma ita kaka ɗaya cikin shida, ita ya kuma za a ba ta rabi. Ragowar na yan uwa ne. Insha Allah.
Da fatan Malam Ahmadu ya gamsu ko? Jama'a, za ku yi amfani da wannan lambar na akwatin TV naku, insha Allah ku turo tambayoyi kafin mu rufe wannan shirin. Insha Allah Malam Usaini Nusa Wanda ya rubuta wannan littafin Rabon Gado a Sauƙaƙe cikin shari'ar Musulunci zai ba ku amsa idan Allah ya so ya yarda. Bismillah, Adamu, za mu ci gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Hausa Bakwai, barkanmu da warhaka, barka da wannan lokaci. Malam ɗan uwa Sadu. Alagafarta malam, barka da ƙoƙari akan wannan al'amari da ya shafi haƙƙi na gado na bayin Allah. To muna godiya da wannan fashin baƙi da ake da faɗakar da al'umma akan wannan. To alagafarta malam, dai muna son don Allah a ja kunnen 'yan uwanmu wanda Allah ya sa iyaye suka gabace mu a makwanci, a musu magana akan rabon gado, saboda majority waɗansu suna son zuciyarsu, suna son zuciya, suna son zuciya. Don Allah, don Annabi, a ja musu kunne don a ƙara faɗakar da su, ba su san illar abun ba. Mutanen mu yanzu sun shiga dumu-dumu wurin yin wannan son zuciyar. To da Allah malam, muna son a ja kunne, a ja kunne, a gaya musu yadda shari'a ta faɗi akan rabon gado na haƙƙin marayu. To, assalamu alaikum, mai magana Yahuza daga garin Kaduna a tarayyar Najeriya. Da Allah muna miƙa godiya a Baba Abdullahi Sado da shi da barista, gaisuwar kwana biyu duk ba ma jin su, Allah ya taimaka.
Amin, amin.
Suna Najeriya yanzu haka, na jihar Kano, insha Allah na ɗan lokaci ana ta aiki a can. Malam, ka saurare shi.
To, gaskiya wato abin da wannan bawan Allah ya faɗa na jan kunne ya zama dole, domin wato hatsari ne babba. Manzo Allah ce duk wanda ya ɗauki wani abu na magada, ko da loma ne, ya haɗiye a cikin cikinsa, to san ya ɗauki wani ɓangare ne daga cikin wutar jahannama ya haɗiya.
Inna lillahi wa inna
Bala'i ne. Cin haƙƙi ko take haƙƙi na maraya hatsari ne.
Kamar da ake
Kuma yana kawo bala'i iri daban-daban A cikin al'umma.
a cikin al'umma.
Don haka duk wanda suke yi su san cewa suna cutan kansu fa. Ba su cuci kowa ba, kansu suke cuta.
Haka, A rabon gado an taɓa neman baka cin hanci, malam?
Kuma za su yi nadama. Ya, wani lokacin akan yi, amma ban yadda. Ana yi, ana yi mana. Akwai harkar da babu cuwa-cuwa ne?
Ikon Allah, ɗan adam kenan.
Eh, amma ba a samun dama saboda na ɗaukar ma kaina alkawari. Ban haɗi buzu ba, ba zan yi aman gashi ba. Saboda haka babu yadda za a yi dan kawai ina son ɗan wani abu sa kaina cikin hallaka.
son duniya
Ai na san narkon da yake kan wanda ya yi son rai a wajen raba gado. Shi mai raban gadon, ai Allah ya ja hankalinsa cewa ko da wasa kai ganganci ka fifita wani akan wani, ba ma ka hana ba, ka fifita wani akan wani, hatsari ne. Balle ya baka wani abu kuma ka zo ka janye wani abu ko kai wani abu, ai ba daidai ba ne.
Malam, kafin ka raba, kason da ake ba malamai wanda mai raba wannan, ana baka shi kafin ko kuma a'a sai bayan, sai a cikin rabawa
Ya danganta, wani kafin mu raba muke karɓa, wani kuma sai an raba, wani sai a raba a ta fama.
Sai bayan rabo kuma ta fama kafin ka samu halin kason naka.
Kwarai da gaske.
Madalla malam. Adamu, za mu ci gaba ko?
To Zakari Sadu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ko da yake mun kwan biyu ba ji mu ba a Hausa Bakwai, na miƙa gaisuwa ta musamman ga wannan babban bako namu Sheikh Malam Usaini, wanda ina yi masa fatan alheri. Kuma wannan gudunmawa da ya kama al'ummar musulmai, Allah ya saka masa da alheri kuma ya bashi jannatul firdaus.
Amin, amin.
Zakari Sadu, a yau ina cikin farin ciki game da haske da muka samu game da matsaloluka da yake damun al'ummar musulmai na ƙasar Kamaru, ko kuma ce al'ummar Hausa Fulani. Zakari Sadu, in ka duba maganan gado ta kawo mana tikas, ta kawo mana matsala babba cikin zuri'a, wanda tsoron Allah ya fita zuciyar yawancin 'yan uwanmu. Da yawa sun sa a kansu su ba za su mutu ba. Saboda da muna tuna za mu mutu, wallahi, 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 wani abin da muke ga yake faruwa wajen gado ko kuma rabon gado, wallahi ba za a yi shi ba. To Zakari Sadu, a gaskiya ba zan Ɗauki lokaci da yawa ba. Shin ce Allah ya saka ma Sheikh Malam Husaini da alkhairi.
Amin.
Da wannan littafi da ya wallafa, kuma muna roƙon Allah shi ma wanda ya tallafa don a yi wannan littafi a haskaka ma mutane, Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin.
Kuma insha Allah muna fatan al'ummar musulmai wannan littafi ta yi mana amfani ga baki ɗaya.
Amin.
Don wannan sauƙi ne aka kama kowa a cikin gidan shi ma a cikin ɗakin shi. Saboda haka mu mayar da hankali wannan littafi, a yi ƙoƙari kowa ya ga ya mallaka, saboda za ta rage mana matsala da yawa. Wanda Sheikh Malam Husaini, ba abin da za mu ce shi mu ce Allah saka maka da alkhairi.
Amin.
Kuma Allah ya daɗa buɗe ƙwaƙwalwa a ci gaba, don matsalar mu na tana nan da yawa, Malam Husaini.
Gaskiya.
Bayan an yi ka ƙoƙari ka yi na rabon gado, malam, in zai samu malamai na jin mu da wasu kuma za su yi mana ta fannin zamantakewa na aure, wasu su yi mana na tarbiyya. Ya Allah, Allah ka sa waɗannan malamai su ji mu yadda shi Malam Hussein ya yi, da yawa su yunkura su masu kama da irin gudunmawa haka ta fanni daban-daban da muke da matsala da yawa, wanda za mu ce Allah ya saka da alkhairi. Kuma al'ummar musulmai, Allah ya sa wannan littafi ta yi mana amfani.
Amin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Baba Jika Yeye, ɗan jarida na Canal Hausa a birnin tarayyar ƙasar Kamaru, wato Yawunde kenan. Malam, ka sani sosai.
Mutumina ne.
Yawa, wani ba sai daga ba da mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hausa Bakwai tauraron al'umma, da fatan mun yi juma'a lafiya kuma muna cikin ƙoshin lafiya.
Lafiya lau.
Kasance alhamdulillah. To Zakari Sadu, ina gaishe ka da kuma babban bako Malam Husaini da ka gayyata game da ilimin rabon gado. To a gaskiya fitowar da na yi, wato fito ne jinjina masa. Da yake mu Observateur Indépendant mun yi bincike, mun ga cewa a gaskiya rabon gado ba abun wasa ba ne.
Allah sarki.
Yana da wuya, shi sa babu malamai da yawa na rabon gado, musamman a cikin Duwala nan. Mafi yawa dai malamai ne wanda suka koyi karatu ta abba wane su nahawu su ga sunan dai da tarihin Annabi Musa da sauran ga sunan dai. To game da wannan muna jinjina masa. To malam, ni yanzu tambaya na game da fusaha yadda ta rabon gadon kamar gida wanda kishin, domin a wancan lokacin ba a raba kishin. Shi muka ga zuwanka ana
raba kishin.
To muna neman ƙarin bayani game da irin wannan rabon. A gaskiya a wancan lokacin malamai wanda ko da yake ba specialist ɗin Rabon gado ba ne, suna dai ƙoƙari.
rabon gado ba ne.
Sun dinga dai ƙoƙari wajen rabon gado. Ba a sa kishin a ciki. To muna neman ƙarin bayani game da kishin shi ma akan sa shi a cikin rabo.
Kuma me yasa suka yi haka?
To na gaishe ku, na gaishe ku, Zakari Sadu da technicien da yake bayan fage duka baki ɗaya. Hassan Aluga daga Libreville.
Madalla.
A huta lafiya.
Masha Allah.
Masha Allah, muna gaishe ka. To alhamdulillah, na saurari coordinateur général yana magana akan rabon gadon da na iyaye.
Haka.
Ko shakka babu mu ma mun tashi mun gani hakan Cewan iyaye kakanninmu in an zo ba a raba kishin, ba a raba banɗaki.
ba raba kishin.
To binciken da na yi sai na gano cewa banɗaki an ɗauke shi wani abu ne da ba kamar a gida ba, shi sa aka sa mai suna Eh, a nesa yake ma, wani lokacin an ɗaki a sai gan shi a nesa.
banɗaki, wato bayan gida.
Saboda ai abun kunya ne za ka yi ban gida a ganka ma.
Haka.
To shi sa sai aka kai shi wani waje. To Sai aka ɗauke shi kamar shi ba a cikin gida yake ba.
Yake ba, haka.
Kamar wani abu ne na lalura wanda dole ne yasa ake zaune da shi.
Zai kai ka wannan wajen.
To shi sa an zo da gado sai ba saka shi, amma ba wai bai ciki ba ne.
Kan ba wato a fili yake dai.
Yawwa, to yanzu mu kaddara ma, yanzu mu kaddara ma ban ɗaki ba sa shi a gado, saboda a ina yake? A waje, a nesa yake. To yanzu ka lura a yanzu nan ɗaki bai cika ɗaki ba sai yana da ban ɗaki A cikin ɗaki.
a cikin gida. Haka ne.
Ko ba Duk ga dace maka chambre model ko studio model da Kishin da ban ɗaki a ciki.
Ba kamar da ba ne. Ina da ban ɗaki a ciki. Haka ne.
To haka yanzu ka zo da bangaro kace ba za ka sa ban ɗaki ba, ai kai ganganci.
Sosai.
Tun da shi ma yanzu ban ɗakin ya zama ɗaki.
Haka ne.
Ina ba na gane. Mun ɗauka ma akan su iyaye ba sa sa ban ɗaki da kishin saboda a waje yake.
Sosai kuwa.
To yanzu ya da ciki. Ka kenan yanzu in wancan hujjan ne da ba sa shi a ciki don yana nesa, to tun da yanzu ya da ciki, ai dole shi ma yana ciki.
Haka ne.
Tun da ya da cikin gida, da a wajen gida yake, yanzu ya da cikin gida.
Sosai.
Da haka da kishin da ban ɗaki, inda kawai ake bari a gado hanya. Inda za a yi hanya.
Inda za a shige.
Akan ma rusa wani waje don a yi hanya. Misali yanzu an raba gado, ana so kowa ya zama ya samu kofin gidansa, sai a fasa wani waje a yi hanya, ko ta yamma ko ta gabas, sai a hanya.
A raba A raba tsakanin su.
Ya halatta. Yawa, domin wani lokacin kowa ya san iyakansa. Ka san aka raba gado wani lokacin ba iyaka, to sai ga wani ya fa sai shiga iyakan wani.
Ya shiga cikin wani, shiga cikin wani.
To shi sa sai a yi ma kowa hanya, a ce kai ga hanyar gidanka, kai ga hanyar gidanka, tunda an raba kowa ya samu ƙofar gidan. Yanzu ba gidan mutum ɗaya ba ne, gidan mutum huɗu ne ko gidan mutum biyar ko gidan mutum shida. To dole kuma ya samu ƙofa biyar ko shida. Ina ba ka fahimce ni. To saboda haka, amma cewa wai ba za a sa banɗaki ba, kuma ka lura daga yau, duk gidajen kakanninmu da banɗaki da kishin ba sa su a gado ba. Yanzu ka je za ka samu wani ya yi amfani.
Ya amfani da shi, haka ne.
Haka ne?
Haka ne malam.
Za ga wasu ƴan uwa ko suna ta kunkuni ba za su iya magana ba.
Wani babban kishin ne, wani babban kishin ne.
Suna ta mita.
Wani zai lungu guda.
Madalla, lungu da falo ma kai da kishin da ban gida. To za ga duk gidajen da ba a sa kishin da ban ɗaki a cikin gado ba, in ka tafi yanzu za ka samu ɗaya daga cikin magadan shi ya mallaka.
Sun ɗauki wannan wajen.
To da an saka fa, kaga da ba matsala.
Sosai kuwa.
Saboda haka su ga dalilin da yasa ba sa saka, ba wai nassi ba ne na cewa ba za a sa ba. A'a, sun yi la'akari da cewa abu ne da ake tarayya, abu ne da ake lalura.
Wannan Da irin wannan Kuskure ne ko kuma
Kuma a da ka lura, a da kakanninmu idan aka zo mace ɗakin da ta yi ta kaba, sai a ce shine tumuninta, ita ba ƙara mata wani abu.
Sha bata wannan.
Kuma ko yayi kaɗan ko yayi yawa dai,
Ta riga ta samu.
To sai ga cewa wani lokacin inda aka ba su ya fi ƙarfin tumuni, an ga duba sai ga sudusi ne. To amma da yake a dan haka ake yi, haka muka tashi muka gani.
Haka.
To kaga babu yadda za ka zo abin da aka shekara 50, 60, 70.
Haka. Malamai ya tuburi da su da kai bayanin nan su kalmomi da kai amfani da sunan ban gane ba ne.
Ban gane ba.
Kace gidan da aka batan nan, wanda ta gada, ali misali aka bar shi kamar gado.
A Tumuni?
Eh, a tumuni, shi wannan kalmomi.
Ɗakin da ta zauna sai a ce shine tumuninta. Ita ba sa ta ma a cikin gado, kuma tana da gado. Matan aure gadon da ƙarar Allah ya faɗa. Allah ce idan miji na da 'ya'ya a bata ɗaya cikin takwas, in miji bai da 'ya'ya a bata ɗaya cikin huɗu. Kaga Allah ya bata gado. To amma sai ka dace wa tumuni. To inda ma aka samu matan da bata haihuwa sai a ɗauki kuɗi a bata, wai an sallame ta, wai ta bata da gado, wai mai haihuwa ne mai gado. Kaga wani zalunci mai zaman kansa. An dinga aka yi. Idan mace bata haihu ba sai sa kake ganin mata in ba su haihu da namiji ba kamar za su yi Saboda suna ganin idan ya mutu za su In sun yi sa'a ba ɗauki jaka 100 a ce tumuni, wai tumuni.
Kamar su hauka. Ba su da gado. Ba su da gado.
Haka ake irin wannan. To kaga dole
To irin rabon gadon da aka yi a da malam, ya za a ɗauke shi irin rabon gadon da aka yi a da?
Eh, to yanda aka dama ba
Idan ali misali idan an riga raba da irin wannan bangidan ko kuma wannan kishi aka bar shi can, sai zama da cewa wasu yanzu sun gane kurakuran suka kawo ƙara, suna buƙatar malam ya je raba wannan kishin daga daban gidan ma.
Yanzu ya haƙuri kawai. A yau tashin tashin yanzu za ta tashi abu da yawa.
Gaskiya ne. Kamar to ake cewa ka yi reve mo da reve pale mo goma an basu an basu Ba da labara.
Allah ya rufe asiri kawai. Tun da yanzu ana gyara, a ci gaba da gyara.
Eh, haka ne.
Allah ya sa mu dace.
Na gaba Adamu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam, ina maka fata Allah ya sa a gama
Baba Zubair ko?
Ban gane muryar ta ba. Ba ita bace.
Ya ci gaba da muku jagora.
Amin.
Malam, da Allah ina da tambaya ne. Mahaifinmu ne ya zan babu, ya rasu.
Allah Ubangiji shi mashi gafara.
Amin.
Ya gafarta mu magabata duka baki ɗaya.
Amin.
So sai ya ba mu mu uku mata a wurin mahaifiyarmu. Akwai sauran ɗakuna, amma mu abin yanzu tambayar da nake, abin da zai zo wurinmu, mu mata ɗiyanta uku ne sai ita. To misali kamar a ce an karɓi wani abu 200,000. To nawa ne ya kamata ita mu ringa ba ta nata hakkin da mahaifinmu ya bar muna na gado? Shi ne nake so in sani.
Na fahimta.
1/8 ne ko 1/6? Allah Ubangiji ya taimaki malam, Allah ya kare ku daga dukkan fitinar rayuwa da mu gabaki ɗaya masu sauraron ku.
Amin.
Allah ya sa mu dace da shi.
Amin.
Na gode, sai na ji amsa.
Amin. To masha Allah, na saurare ta. Wato su uku da kuma mahaifiyarsu. Kamar da ce kamar an ɗauki 200,000, me za a ba ma uwa? Ita uwa za a ba ta ɗaya cikin shida. Ɗaya cikin takwas kai, tunda Yawa, ɗaya cikin takwas za a ba ma uwa.
Eh, ɗaya cikin takwas.
Tunda ita a matsayin uwa take, miji ne ya mutu. Za a ba ta ɗaya cikin takwas. Ko kuma 'ya'ya mata kuna da biyu cikin uku. Biyu cikin uku. Yanzu za a raba dukiyar gida 24. To shi ake kira ra'asul mali. Za a raba wannan 200,000 gida 24. 'Ya'ya mata suna da kashi biyu cikin uku. In ka raba 24 gida uku zai baka takwas takwas. Ka su matan za su ɗibi 16. Saura kashi nawa? Saura takwas. Ita matan aure tana da ɗaya cikin takwas. Nawa ne ɗaya cikin takwas? 24 shine uku. Kashi uku za a ba ma ita mahaifiya. Kashi biyan can fa ba nasu ba ne, ba mai shi. Idan akwai 'yan uwa to za su samu. In ba 'yan uwa to idan tun da kuɗin bai da yawa za a iya musu raddi, wani abu da ake ce masa raddi, amma su mata ba sa cinye gado duk yawansu. Yanzu da su 'ya'ya uku da ita mahaifin in sun haɗu ba su cinye gado ba. Ina ba ta gane.
Na gane malam.
To sai dai in kuɗin bai da yawa sai a ƙara musu. Yawa, amma yana da yawa za a iya ba mu wasu. Shine abin da yake na gaskiya.
Malam, ilimin lissafi ni kaina na karatu ban cika son ilimin lissafi ba malam, saboda yana da fasa kai malam.
Sai shi ne kashin bayan gado.
Sai a hankali.
Shi ne kashin bayan gado. In ba ka ba za ka iya ba.
Malam sai ku malam. A gaishe ka malam. Na gaba da mu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. To malam, an gode, an gode, an gode, kuma Allah biya lada, Allah biya lada, kuma Allah ya ɗaura kan mizani.
Amin.
Na fahimta, na fahimta, Allah taimaka.
Amin, amin.
Allah taimaka. Da Allah littafin nan in an samu dan wannan insa sai a dan turo mana shi nan jami'a. Mu samu mu dan karu kaɗan.
In babu matsala.
Allah taimaka, Allah rufa asiri.
Zai zo duk inda
Babu laifi, malam na da zai samu wakilai a dukkan ƙasashe, musamman ma ƙasashen Hausa ko?
In Allah ya yarda.
Yawa, kamar jami'a haka nan da Sudan da sauransu.
Insha Allah, duk zai isa.
Duk zai isa gare ku idan fara kaddamarwa insha Allah ranar Lahadi.
Insha Allah.
Malam zai ɗauki matakai a kai. Na gaba.
Assalamu alaikum malam, a yi haƙuri da ina kuma dawowa malam, a yi haƙuri Hausa bakwai mutanen mu, a yi haƙuri. Malam, ka wani dariya da ka ce ba akwai harka da ba cuwa-cuwa, gaskiya ne. Wannan harka taku da ake ta rabon gado a kusan ma ita ba ma hanci ba har ƙwaƙwalwa ce take wannan maganar da malam gaskiya ne akwai, don muna gani yanzu halin malam yake ciki yanzu akan shi muke.
Allah sarki.
An mutu an bari kanin uba na nema ya danne a nan garin Kaduna tsakiyar tudun wadan Najeriya.
Allah sarki.
Kanin uba na nema ya cinye haƙƙin yarinya.
Wa.
Gaskiya ne malam. Don Allah ya haƙuri, na dawo ne akan maganar da malam ya ce wai akwai cin hanci, har cin hanci da rashawan ya bayar, amma abin ya gagara.
Allah sarki.
To godiya muke malam, Allah saka da alheri.
Madalla. Masha Allah, madalla. Allah saka.
Madalla, na gaba da mu.
Wallahi malam, ina da wani ɗan tambaya ne.
To Allah ya sa.
Nace kuma in na tura muku sako ta Hausa bakwai ma ba zai yi ba, kullum tambaye ku ta Tubi. Wallahi malam, ina da ɗan damuwa ne. Ni da mijina ina da kishiyoyi mu huɗu ne. Shi kuma yana yawan tafiye-tafiye. To, ni na ce malam in ya je ya daɗe ya dawo, kuma mu huɗun nan Su ukun nan su yi girki, ni kuma zan yi girki. To ni ina yawan jin abin nan, ina yawan jin, ya ma zan ce, kwaɗayi, ina yawan jin kwaɗayi. To na zauna haka, na yi ta haƙuri, na yi ta haƙuri, ne na gaya wa mijina, ya ce to ga ni kan laulayi na. Ne ya ce to ba komai, lokacin da na tashi duka ko ba girki na ba, in tsugunne shi kawai, tun da larura ne zai zo mu sadu. Sai na ce na yi tambaya, hakan ba laifi ne, ko da akwai wani shawara da za ku ban? To na gaishe ku.
Madalla Hajiya.
Daga Kamaru, daga Duwala nake.
Insha Allah malam.
Sunana Balkisu. Sai na ji ku, Allah ya ƙara.
Madalla malama Balki, za ki samu amsa daga malam.
To, masha
lafiya, Allah ya ja kwana rai.
Amin, amin. Malama Bilkisu, wannan tambaya naki ai ba laifi ba ne, musamman ma tunda kin ce lalura ne.
Garke ita harija ce wadda kira da misali, ita tana da yawan buƙata.
Shi abin da aka hana satan kwana, ma'ana ranar kwanan wannan je kwana a wajen wancan, amma ma'amala ba hana ba. Da rana ka isa ka shiga nan ka yi, ka je can ka yi, ka je can ka yi, amma kwana aka raba. Ba wani abin aka hana ba, domin tana iya yiwuwa a ɗakin ki zan kwana, amma ban jin sha'awar ki. To ai ba a hana nan je inda nake ganin.
Wato mana ba dole ba ne ya kwana inda yake kwana, dole ya jima'i da wannan. Ba dole ba ne.
Kwana aka raba.
Ya kwana ne aka raba.
Yawwa, domin ka san shi jima'i abu ne wanda ƙwaƙwalwa ne yake haifar da shi.
Sosai kuwa.
Za ka iya zuwa ta ɓata maka rai, ka ji baka sha'awa ya tafi. Ko ta ma wani abu ka ji baka sha'awarta.
Ko gajiya ma wani abu.
Yawwa. Amma kuma ka je wani waje sai ga sha'awar na zuwa. To haka kenan, tunda a can zaka kwana kuma baka sha'awa, ba sai gajen da zaka sauke ba.
Nan ne malam.
Babu laifi, babu laifi.
To malam, wannan lalura ne, alal misali kamar take
magana. Ita kamar nata da yake lalura ne kuma Babu laifi, domin ai duk wani abu idan ya zanto lalura, hukunci ma na tashi akai ai.
wanda ya zo mata da. Haka.
Sai Allah ya ɗauke maka hukuncin. Saboda haka tunda ya yarda, babu laifi.
Ma ina tambaya akai, domin ta ce mai yawan tafiye-tafiye ne. Idan ka saurara.
To nan fa kuma.
To wani a lokacin ya za ta yi? Wanda an tambaya ne wanda
da matsala. Ta dinga yawan Da ruwan ɗumi.
tsarki da wata hikima.
Idan da sha'awa ta samu ruwan ɗumi, ta yi tsarki da shi, zai tafi. Yana karya sha'awa. Ƙwarai da gaske. Ko ta sha lemun tsami, zai karya mata sha'awa. Shine maganin sha'awa.
Madalla.
Ƙwarai.
Na gaba da mu.
Assalamu alaikum, Hausa Bakwai.
Wa alaikum salam.
Sunana Hussein Muhammad, ina kira daga nan Najeriya. Ina yi wa malam fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi.
Amin, amin.
Da kuma wannan wanda ya sponsorin wannan abu, shi ma muna mai fatan Allah ya haskaka rayuwarsa gaba da bayan shi.
Amin, amin.
Da magabatansa gabaki ɗaya.
Amin, amin.
Da kuma duk wanda yake da niyyar yin aikin alkhairi irin wannan, Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi.
Amin.
Allah Ubangiji ya ƙara buɗi.
Amin.
Ni kaina na ƙaru ba kaɗan ba a ɗan wannan bayanin da na gani a TV Hausa Bakwai yanzu, kuma na san ba ni kaɗai ba ne, mutane da yawa sun ƙaru da wannan. To Hausa Bakwai, wanda ya asasa wannan gidan TV da ma'aikatan, Allah Ubangiji ya sa sanadin dukkan wani aikin alkhairi da kuke yi.
Amin.
Amin.
Ya zame muku sanadin shigan ku aljanna da mu gabaki ɗaya.
Amin.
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 Assalamu alaikum.
Wa alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam, da lokaci ya riga ya kawo mana kai, ya kawo kai, ina so da ka yi dan bayani akan taron za a kaddamar da littafi. Da yake ana sanin cewa mutane nan da dama wanda suke buƙatar bayani akan wannan littafi, malam, musamman ma wannan rabon gado. Da yake idan muka ce za mu zo nan za mu kwana, malam. Don da muna sanar da ne cewa an turo mutane na buƙatar.
Allah sarki.
Malam.
Wato dangane da abin da ya shafi kaddamar da littafin, shi sa kaga har yanzu ana ta tambaya nawa ne farashi.
Yawwa.
Na kin faɗa.
Yawwa.
Ba wai ban san faɗa ba ne, wato ka'ida Na ƙaddamar da littafi, da aka buga littafi, ranar ƙaddamarwa, yanzu mutane su suke ba ma littafin daraja.
Sosai.
Su suke ba shi kuɗi. Kowa zai iya zuwa gwargwadon nauyin da matsayinsa ya ce na sayi littafi ɗaya a kuɗi kaza.
aljihunsa
To in an gama wannan, to shi kenan, daga lokacin za a saki farashi normal wanda kowa zai iya mallaka.
Haka.
Amma tun da yanzu ƙaddamarwa za a
yi, ka sa ma lambar Malam Usaini.
Yauwa, tun da ƙaddamarwa za a yi, ba za mu ba da farashi ba, kowa zai ba ma kansa farashi. Yauwa, ka san abu ne kamar na riga-riga shiga aljanna.
Haka ne.
Kowa yana so ya ga cewa ya taimaki littafin, ya taimaki marubucin, kuma ya sa littafin yi daraja.
Ya taimaki addinin musulunci.
Yauwa, gwargwadon da aka sayi littafin, gwargwadon littafin zai ɗauki darajarsa.
Haka ne.
Da fata Allah ya sa mu dace. Amma bayan an yi ƙaddamar za a samu farashi mai cikin sauƙi.
Insha Allah.
In Allah ya yarda.
Ma daga ƙarshe me za ka yi cewa dangane da rabon gado?
Wato ba abin da zan ce sai zan ce Allah ya ƙara mana fahimta, ya ƙara mana haske, ya kuma yawaita wato masu wannan karatun. Domin aka wayi gari masu karatu ba sa nan, to kaga abu ya ɓaci. Kuma manzo Allah yake cewa za a ɗauke ma ilimin, za a wayi gari babu ilimin.
Gabaki ɗayanta.
Ya ce ku ji tsoron lokacin da za a samu mutum biyu suna rigima akan rabon gado, a rasa wanda zai zo su.
ya raba Raba musu wannan.
To ku ji tsoron wannan lokacin. To saboda haka Allah ya yarda wannan niyya da muka yi, insha Allah matuƙar muna raye za mu ci gaba da bincike kuma muna wallafe-wallafe akan wannan ilimi.
Kuma wala za ka yi wani littafin ma akan wani abu daban ko malam, ba shi
ne, ba shi ne akwai ma littafi, akwai ma wanda nake so akan tajwidin Alkur'ani, yadda ake karanta Qur'ani da wato hukunce-hukuncensa. In Allah ya yarda ina so shi ma zan ƙaddamar da shi.
Haka ne.
Insha Allah.
Insha Allah.
Da fatan Allah ya sa mu dace.
Allah ya taimaka malam.
Amin.
Mu kuma Hausa Bakwai za mu ci gaba da kawo ƙarfin namu wato gudunmawa.
Amin.
Dangane da ainihin wato ci gaban addinin musulunci, musamman ma wannan littafi da ka wallafa malam, insha Allah, kamar da mai gida ya alƙawari.
Insha Allah.
To babu gudu babu ja da baya, tare da Malam Usaini Musa.
Insha Allah.
Kamar da muke nan tare da sauran waɗanda suke buƙatar wato ci gaban addinin musulunci duniya baki ɗaya.
a
To jama'a, mu kawo ƙarshen wannan tattaunawa da muka yi da Malam Usaini Nusa, babban limamin masallacin Al-Aqsa kuma marubucin wato wannan littafi na rabon gado a sauƙe cikin shari'ar musulunci. Ku kasance da mu a babban taro da za a yi ranar Lahadi da ƙarfe 10 a ɗakin taro na ƙaramar hukumar Douala 2, insha Allah, domin ƙaddamar da wannan littafin. Kowa ya kasance ya zo ya ba da tashi gudunmawa domin ganin ci gaban addinin musulunci a ƙasar Kamaru da ma duniya baki ɗaya. Jama'a, muka ƙarshen wannan zauren, a madadin wato waɗanda suka taimaka da Musado wanda ya ba mutane damar kallon mu kai tsaye a faɗin duniya, muna gode masa, kuma muke gode wa ɗimbin al'umma waɗanda ainihin ba su saurari amsar tambayoyinsu ba, sai su yi haƙuri insha Allah shi wani lokaci, saboda lokaci ya nuna mana ya tsaya. Kuma waɗanda ainihin suka kawo gudunmawa, suka saurare mu, kuma suka yi tambayoyi kuma malai ba su amsa, mu ma muna gode musu. Mun gabatar da wannan shirin ƙarƙashin kulawa babban mai gida shine Abdullahi Sani wake jihar Kano, yanzu haka yana kallon mu kai tsaye tare da ainihin wato yayi barista da kuma Shaban Amayokam da dai sauransu waɗanda suke nan a jihar Kano wakilan namu. Ni Zakari Saro ke ce da ku, ku huta lafiya, sai kuma wani mako insha Allah da wani sabon wato malamin akan wani abin da ya danganci addinin musulunci domin wayar da kan al'umma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
اللهم ارحمنا بالقرآن.